Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Tambayar ta ta uku take cewa mutum ne yake da mace biyu, amma ɗayar ta zanto ba ta da wani tasiri a gidan, sai abin da uwar gida ta ce, ita take sarrafa gidan, in ta ce a yi kaza a yi, in ta ce a bar kaza a bari, ita dai ba ta da ta cewa gaba ɗaya. Har ma ƴan uwar gidan za ta yi ƙarya ta tsarawa mai gidan, to mai gidan zai ɗauka kuma ya yi faɗa a kan ɗayar. To ta abin tambaya a nan gurin shine, menene hukuncin shi mijin da yake da irin wannan matsayi, da ita uwar gidan da take da irin wannan matsayi, da kuma ita ta biyan wadda ake musguna mata? In ya tabbata cewa abin da kika faɗa gaskiya ne, kishiyarki tana miki ƙarya a wajen mijinki, to ta tabbatar cewa ƙaryar da take ɗin nan za a yi mata hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki baya ƙyale abu ko mun kankantarsa. Kuma ya amal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ubangiji baya ƙyale dan abu ko mun kankantarsa, musamman abin da ya shafi haƙƙin wani, sai ya yi hisabi akai ranar tashin kiyama. Da haka ba daidai ba ne dan kina da shiga a wurin miji ki je ki tai masa ƙarya akan ƴar uwarki kuma ya tafushi da ita ko yana musguna mata. Sannan kuma kai miji din ba daidai ba ne ba duk abin da kishiya ta zo ta faɗa ƴar uwarta na maganganu ka yadda da su ba tare da kayi bincike ba. Rashin yin binciken ka shine laifi. Dama tsammani ake ai kishiya ta yi wa kishiyarta ba daidai ba, ba wai tsammani ake ta mata daidai ba. In ta yi mata daidai shine abin mamaki, abin kuma Allah san albarka, yau kishiya ta faɗi gaskiya game da kishiyarta. Amma ta kushe ta ta zage ta, dama haka ake tsammani. Ina fata an fahimta. To don haka ba dukkan zance da kishiya za ta zo ta faɗa maka ba ne za ka ɗauka ka azabci ‘yar uwarta kishiyarta akan wannan magana ta gina maka ta kitsa maka ba tare da kayan bincike ba. Sannan ita wadda aka zalunta din idan ta yi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai ba ta lada.